Allah ya sa saboda ƙaunar da nake yi wa Adamu na samu nambarsa a gurin wani mutumi. Da na samu nambarsa. To muna waya da shi hakan nan na je Kano. Kawai wata rana sai ya kira ni. Ƙarfe 3 na yamma. Sai ya ce min wai na shirya maza maza yanzu in tafi Kaduna.
Kai tsaye.
Eh, sai ya ce mishi Kaduna kuma yanzu? Sai ya ce eh, na ce to har na shirya ma dai ni dai gaskiya.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganan nan tawa, ku tsaya ku ji har ƙarshe, inda aka samu wa'insu mayaudara masu yin amfani da sunar Adamu A. Zango, inda suke yaudaran 'yan mata suna zuwa suna baɗala da su. Suna amfani ne da wannan dama domin nuna soyayya da masoyansa suke yi masa, har su je su rinƙa yin lalata da su a hotel-hotel. Dalilin wannan ne Adamu A. Zango baya ba da numbarsa, sannan kuma baya kira, inda yake cewa ya kamata mutane su rinƙa ankarewa inda suka gan shi zahiri shine, amma su daina bibiyan shi a waya. A baya-bayan can dai ya sha kama mutane masu amfani da muryarsa da kuma wato lambarsa wajen yaudaran mutane. Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe. Za mu so da ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
Da na samu nambarsa. To muna waya da shi hakan nan na je Kano. Kawai wata rana sai ya kira ni. Ƙarfe 3 na yamma. Sai ya ce min wai na shirya maza maza yanzu in tafi Kaduna.
Kai tsaye.
Eh, sai ya ce mishi Kaduna kuma yanzu? Sai ya ce eh, na ce to har na shirya ma dai ni dai gaskiya zuciyata bata ɗauka ba.
To misali in ma Adamun ne, Adamun ubanki ne da zai ce ki zo Kaduna lokaci ɗaya da yamma haka kawai ba wani siɗi ba saɗaɗa, ubanki ne Adamun da zai ce ki zo kai tsaye.
Yawwa to. To Abin da na gani ni dai na ce to, sai na ƙara gani sai na ce mishi ba zai yiwu ba ko gobe ta wuce kawai ni idan ba za ki taho yanzu ba na fasa ki zaman ki ma haɗu wata rana.
Irin gadaran nan dan dai ki
Eh to kai ka san ita dai in kana ƙaunar abu. Na ce to bari in shirya, na shirya dai na ce kai ban je ba. Ya gama kiraye kirayen shi ban je ba, na ce masa gaskiya ba zan samu zuwa ba. Amma in Allah wani lokaci zan zo. To akwai wata ƙawata. Ta matsa min, ta matsa min na bata number.
Wace ce ita kuma, ina ce ta kuma?
Ita ma 'yan nan Yoben ce, amma ita tana Haɗeja.
Kake faɗi sunanta, Amma kake faɗi sunanta saboda sai mun nemi izinin ta ita kuma eh.
Eh, tana nan Haɗeja ita.
Ta je ko bata je ba?
Ita ta je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da ta je ta. Ya je ya ɗauko ta. Ya ɗauko ta ya kawo ta ya ajiye ta. Sai ya ce mata to. Sai aka tura mata text message ta wayanta da wancan numban da suke waya a zaman Adamu. Tunda ita dama da za ta taho ya ce mata zan tura miki numban wani yaro na wanda zai sauƙi ki.
Sun da ke gaya muku in ya turo lambar.
Eh, idan ya turo number sai ya kira kuma da number zangon kenan sai ya ce ai ga numban yaron nan na turo miki ki kira shi, shi zai zo ya ɗauke ki.
Ya sunan yaron nasa?
Sunan shi Umar.
Cewa?
Eh, haka yake cewa sunan shi Umar.
Kaga ba shi da lissafi ka kenan dai haka ne, inda sunsa na gaskiya ne ko ba shi da lissafi ya iya lissafin ba ma.
Eh.
Na.
To da ta je ta sai ya turo mata text ya ce mata wai kar ta sake ta ɓata mishi rai in dai tana so su haɗu. Sai ta ce to, ni kuma duk abin da suka yi tana kira na tana gaya min.
Wallahi abin da iyo an can haka iyo matan nan guda biyu.
Eh, to Sai na ce mata kin ci abinci?
Kamfani na. Guda biyu.
Sai ta ce eh, ya kawo mata abinci da komai da komai. Sai na ce mata to amma ina shi Adamu? Sai ta ce min Adamu bai zo ba. Sai ta kwana, da ta kwana shiru. Da ta kwana shiru bai zo ba. Sai na ce mata to yanzu dai ya ake ciki? Sai ta ce ai gashi gashi ya so ya yi amfani da ita amma ba ta yadda ba.
Inna lillahi. Saka yi maganar sakaya ta eh.
Yawa to eh, amma ita ba ta yadda ba, ya yi fishi ma ya tafi ya bar mata gidan.
Haka yake yi, haka yake yi.
Eh, to sai na ce mata to shikenan ki bari zai dawo. Da kamin ya dawo sai aka ƙara tura mata text akan in har kika ɓata masa rai ba za ki ganni ba. Yawwa to sai ta kira ni ta gaya mini. Sai na ce mata to shikenan ke dai ki wannan.
Ki samu in kin ga Adamun, kin gaisa ma, daga nan ki taho warki. Ta ce min to shikenan. To bayan kwana 3 sai ya ce mata wai ai ta wannan ta taho, baya nan, ta taho Kano.
Ya lalata rayuwar ta ko bai lalata rayuwar ta ba?
Na?
Ya cutar da ita?
Ya yi me?
Ya cutar da ita, misali shi ya cutar da ita din, ya yaudare ta kenan?
Eh, ya yaudare ta, gaya ma ya wannan fa wasu kuɗin abincin ma a gurin ta yake karɓa.
La ilaha
Sai ya ce za a sayi abinci, ba aikinsa ya tsaya, sai wannan sai ya karɓi kuɗi ya sayi abu. To ranar
Zama ya zama kenan ita kenan, saboda sha ba ta da wayo, zama ya zama har ta zauna ta bashi kuɗin abinci ma mai kun ka zo wurin ka bayar.
Eh, to ranar da zai ce ta taho din, sai ya wannan ya karɓi waya, ta yi ta amfani da wayan, wayar sai ta mutu ba caji. Sai ya ce to bari a kai wayan caji, kuma bari in je in karɓo power bank. Da ya je karɓo power ɗin, da ya fita ya tura mata text akan ai a zaman shi Adamin kenan. Na yi ta kiran wayar ki a rufe, ki wannan ki tafo mu haɗu a Kano.
Ya ila kaga kenan an gama.
Eh, to sai ta wannan sai ta kira ni, sai ta gaya min, sai na ce mata to shikenan, tunda haka ya ce ki je. To sai ya ce mata wai dan Allah ta yi haƙuri, ba ya da kuɗi, aiki ya tsaya, amma ta je, idan ya samu kuɗi zai tura mata, tunda ba su haɗu ma da Adamun ba, bare ba ta kuɗin mota.
Ko misali wannan mutumin da aka ɗora a hoton aka shi ne wancan ɗin dai?
Shi ne tabbas, zan turo maka number shi ma da hoton shi ka gani. Zan turo maka, shi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi shi ne.
Shi wani irin mugun nufi yake nema da Adamun ne, ko wani laifi ya masa ne Adamu? In ka masa laifi ka ba shi haƙuri Adamu wannan mutumi.
To dan Allah, abun mamaki. Adamu nan ni ban san me ya tare masa ba, amma gaskiya aikinsa ne, kuma macuci ne, kuma yana yi.
La ilaha illallah.
Wallahi yana yi.
To a juru zuwa rafi dai. Wata aka je ba za a da ba.
Haka ne.
Ina jin kuma ƙarshe ke da ine mulki din misali.
Haka ne.
Ke ya haɗu da shi din ne, ke kuma ya ke naki kes ɗin ke kasance ke naki?
Ni ai ba mu haɗu ba, ai shi har gobe yana so mu haɗu da shi, ni kuma ba mu haɗu ba, din kawai ni hankali na ne bai ɗauke sa, bai ɗauka ba gaskiya.
Na kamar ke turo min wani voice ko lambar ki ce wannan lambar ki turo min wani voice, ki turo min voice.
Eh, na tuttura maka voice ɗin da ya yi mun din ma, in na tuttura maka za ka gani.
Ni ba ma kunna na ji ba.
Eh, din da na yi ai da ina kallo da na yi screenshot ɗin abubuwan da kuka yi, da na tura masa nake masa magana, sai yake cewa shi shar aka yi masa, shi ba shi bane, amma bari zai tura ma wa Adamu bidiyon sabida mutane wanda za su ci mishi zarafi, su ci mutuncinsa. Shi ƙara ma da aka yi haka zai tura Adamu, shi gaskiya ba zai ɗauka ba, an masa shari.
Sai ne
Sai na ce masa to, na ce masa to shikenan, gashi nan dai. Sai na ce masa amma bari ai ni ma ina kana. An jima zan je ni gurin Baba Adan. Na ce masa idan na je, tun da shari ne, zan kira ka magana da shi. Ka sanar da mutane kai dan uwansa ne, su daina maka shari. Kaga in ƙarya ne ma, in gaskiya ne ai za mu gane.
Yawwa. Me ce?
Sai na ce miki zan kira shi da daddare, sai ya ce to shikenan, sai kin kira ni. To kaga da na kira shi da daddaren zai ce to wannan da gaske tana garin kuma za a suna tare da Baba Adamu, sai ya ɗauka. Wallahi kira ya kai 10, na rantse maka da Allah bai ɗauka ba.
Ai ko dari zaki ba zai ɗauka ba ai, tunda ya san cewa ke kin san Adamun da gaske, kawai shi ne makaryaci.
Wallahi ya ki ɗauka. Na yi ta kiran shi ya ƙi ya ɗauka. Wannan ai zalunci ne kuma cuta ne.
Kuma abin da gane ko kin gane abin da ke ban haushi, mata ake ɗauka kai su can Kaduna sai da waya su tawo, ba waya, ba mutunci, ba kuɗin mota.
Haka ne.
Rayuwa wannan.
Kuma Wallahi haka ne.
In ba ka za ka kai kaɗai ka je kai bar kai kaɗai, wallahi ba ruwa na da kai.
Haka yake.
Ai ni ba na shiga sabgar wanda bai shiga sabgata ba a rayuwa.
To.
Saboda ni ina tausaya wa 'ya'yanmu ne mata da makomanmu, saboda shi rayuwar nan abin sai a hankali. 'Ya macen ba ta da hankalinka. Ba ta da hankalinka, tunaninka da abin da ka faɗa ta iya gani ta yadda akan wannan abin.
Kuma fa yayana Gwammaja fa, har da yaran shi fa.
Yaransa shi ɗin abu wayar wani ba shi.
Har da yaran shi. Wannan ai zalunci ne.
To abin da yake yi ma baka yi ma an maka ina kuma ka kayi.
Yana da yara.
Iskancin nan kowa fa yana yin sa fa. Amma kowa akwai launin nasa. Wanda bai fito ba shine dan iska.
Haka ne, shi kuma kawai zalunci Zalunci ba da shi ne.
Wanda ya fito shi ne iska rayuwar duniya. Amma wanda ya fito malami Ne, shehi ne, mutumin kirki ne. Kar ka dinga irin wannan abun, ka gane, ɗaukan sigar wani ka ci masa mutunci a rayuwa sai ka ɓata shi. Wannan kuskure ne wannan a ko ina a duk duniya.
Haka ne, haka ne.
Adamu Zangon nan gashi dai abokin aiki ne, amma wallahi sai daɗe ni ban gan shi ba. Kuma wallahi azum ba kuɗi ya bani ba ko ya saka ni wani abu, dan ni ban taɓa cin kuɗin Adamu Zango ba, amma kawai dai ƙauna ce, sai dai aiki yake dan da shi, ya aiki in biya shi a ɓangaren harkar Kano. Misali fim nake da shi a da, na da fim ma da shi ma yanzu, amma mutumin kirki ne, ba shi da matsala.
Haka ne.
Gane, amma saboda dan uwana da dan fim ba zan so a ci masa mutunci bai je bai gani ba, shine kawai haka ɗauka kawai kenan.
Haka ne.
Amma ko da shi yayi laifin shi ma ai zan zo ga duniya ce yayi laifi, amma ta yaya mutum yana ƙoƙarin kare mutuncinsa da 'ya'yansa wajen guda shida ko bakwai, ka zo sai ka ci masa mutunci, ka dinga kai mata kana sa da sunansa.
Haka ne.
Akwai karasan boys ɗin Adamu, zan saka shi zuwa anjima kaɗan, za ku ji abin da yake faruwa. Har kotu ya kai shi amma bai daina ba. To amma kotun gaba tana da ƙarfi.
To wannan wani irin walakanci ne, wani irin cin mutunci ne.
Kotun gaba da za a kai shi tana da ƙarfi wallahi.
Takanas fa.
Gare shi ina jin.
Takanas fa ya ajiye ya wannan ɗin fa, ya nemi gidan da yake kai matan fa. Dan ta ce gidan akwai ɗaki na farko, in kin je da fenti da katifa da komai a ciki da gas da ban ɗaki.
Komai enough.
Can ta ce can ciki kuma gini ake yi ba a gama ba ma.
To nasa ne ko na waye wai gidan?
Cewa yayi wai nasa ne.
Na'am.
Ya ce nasa ne amma bai gama ba, shine wannan yake ajiye baƙi, don ko Adamu ma lokacin ya zo kallon gidan a nan yake zama.
Ai wannan za a gaya gwamnan Kaduna wannan magana gaskiya, dole a gaya gwamnan Kaduna tunda shi mutumin kirki ne gaskiya. Ba zai a dinga irin wannan abubuwan ana irin wannan cin mutuncin ba. Da ba ke shi kadai personal shi ba ruwan wanda shi wallahi.
Sai ya je kayansa, ai kowa ya zai ga da kyau.
Amma ka zo kana sa mutum haka, ka sa ƴaƴanmu su zo su yi jiki su je gurin ka.
To dai dan Allah dan Annabi.
Sai gurin ki musu mutunci.
Kuma da yake saka sunan Adamu ya me ya masa?
Shi ne magana.
Ka dinga kiran mata da sunan bawan Allah da bai ji ba bai gani ba. Allah zai saka mishi.
Kashe kuɗin motar su su zo su sha wahala, a dan fashe yake biyan kuɗin mafan sun jefa. To me za wannan abun?
To, To Wanda ya ji kenan, yanzu wanda bai ji ba Allah ne kaɗai ya san halin da suke shiga ma sun rasa kuɗin mota.
Bai kuma sifa ba. Ashe abin da yawa ma ya kasuwa ni ne tsammanin wannan yaran ya su biyu ne, wannan yaran kawai yawa. Ashe matan da yawa.
Wallahi ba su su bi ba ne ba. Akwai wata yarinya da yake ban labari. Ni na wannan na manta sunanta, amma ya ce min wai tun daga Kamaru ita ma ta tafo.
Gurinsa.
Ta tafo wai gurinsa din, amma ce min ta kai wata ɗaya bata ga Adamun ba ma ta koma.
Ko ita ce wace Adamu Zango ya bata kuɗin mota kwanaki?
Wannan ba su ma haɗu ba. Ba su haɗu ba.
Na ji labari bai haɗa ita ba, amma har kuɗin mota ya bata ta koma can ƙasar. Ashe shi ya ɗauko ta ashe.
To haka ya gaya min, ya gaya min.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma akwai wata yarinya ma da taho daga Sokoto.
To dan Allah yanzu wannan haƙƙin ina zai kai shi dan zatin Allah wannan haƙƙin?
To yanzu ya kamata daga Sokoto fa nake maka magana, daga Sokoto ya ɗauko ta ita ma ta tafo.
Akan me to? Akan Adamun da ce?
Akan Adamu, ta zo ganin Adamu.
Sai fake ɗinsa a gidansa kenan, sai sun yi
Ya da ta gama kwanakinta nan ma ya mata ƙaryar ta, ya ce Adamun baya nan ko kuma ya tafi aiki ko kuma dai wani abu.
Ba kuɗin mota ba kuma kake korarsu ba komai yake korarsu da cin mutunci.
Idan suka cika kwanakin da za su yi sai ya tattara kai ce ai Adamun baya nan.
Wa'adansa. Ko ya samu gamsuwar biyan buƙata ko bai samu ba sai ya kore ki, haka yake abin da naman shi.
Eh, haka yake.
Ba kuɗin mota ba komai, haka yake koro su wallahi.
In ya samu biyan buƙatar sai ya sa ki dan ɗau lokaci, in bai samu ba ku kwana ɗaya biyu sai ya kaɗa ki ki tafi.
Kuma matan dan ku taimaka bora uwanku, ku yi hattara a gurin zuwa gurin wannan mutumin. Na gaya muku wannan kira nake so in yi, ba da ke nake zagin nan ba. Da ku matan da masu zuwa gurin nasu ai.
Haka ne
Da fatan dai kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da ita take yi, da take ba da labarin an kusa a yaudare ta ko kuma a damfare ta ko kuma a cutar da lafiyarta a dalilin soyayyar da take wa Adamu A. Zango. To ya kamata mata su kiyaye domin mutuncinsu ya fi komai. Soyayyar da ba a san ana yi ba, ba amfani ne da ita ba. Amma menene ra'ayinku a game da irin wannan batutuwa da kuma zantuka da take yi? Za mu so da ku faɗa mana, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Bari